Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na huɗu.
Arman ta kira sunansa tare da sumbata sumar kansa, sai ya limshe idanunsa yana amsawa. Me yasa baka son faranta mana rai ta hanyar yin abin da muke so ni da Abi? Tambayar ta ta sa ya buɗe idonsa. Immi, ba zan iya shugabancin ba, saboda ina da nakasa. Shhh! Immi ta yi saurin dakatar da shi, sannan ta sa hannu ta tura sumar kanta baya. Na san cewa kana da halayen da kai kanka ba lallai a ce ka san kana da su ba. Aƙalla ma'aikata 20 ne ke aiki a gidan nan, amma cikin mutum 20 ɗin nan, ba na jin akwai guda ɗaya da ka taɓa tozartawa. Kuma ban taɓa gani ko jin sanda ka sa wani a cikinsa aikin da ba za su iya ba. A wasu lokutan ma kana yin ayyukan da ya kamata a ce su suke yi, kuma kana ɗaukansu a matsayin abokai, duk da a ƙasanka suke aiki. Ko ni da Gul sukan koka da mu a wasu lokutan, amma ban da kai Arman. Hakan ya sa na gane cewa ɗana shugaba ne, shugaba ne da zai iya jan ragaman masarauta, ba iyaka majmu'ar Shirkat Alhadi kaɗai ba. Kamar yadda ya saba shiru akan magana da ba shi da amsarta, haka yau ma ya shiru, dan baya jin zai iya ce mata wani abin kuma.
House number 27, Street 45, Mirdif, Dubai. Ivana. Zaune take akan kujerar falo, ta lankwashe kafa ta ɗaya akan kujerar da take zaune, da ya kafa ta kuma tana ƙasa. Sanye take da casual palazzo trouser mai ɗauke da zanen dogayen layin baƙi da kore. Sai baƙar tube top, gashin kanta na cikin style ɗin half up, half down. Idanta akan TV tana kallon wani show da ake haska a Wanash TV. Yayarta Hala, mahaifiyar Imran, na zaune a gefenta suna kallon shirin tare. Ivana, waye sauran da Imran ya ce kuna tare da shi a Miracle Garden? Ta ji tambayar a bazata, dan san ba ta yi zaton tambayar ba. Kanta ta jiyo ta kalli Hala, sannan ta ɗage kafaɗinta tana barbaje gashin kanta wanda ke kwance a gadon bayanta. Wes Fazil, haka ya ce min sunan shi. Hala ta gwalalo ido tana kallonta. Kada ki ce min jinin masu kamfanin Al'aida ne. Ivana ta tattare gashin goshinta cikin mamakin sauyawa yanayin Hala lokaci guda. Eh, shi ne. Me wani abu na musamman a kasancewarsa jinin ahalin? Ta tambaya. Hala ta yi dariya. To idan baki sani ba, bari in sanar da ke. Kin ga girman kamfanin baban abokinki Arman? To da kaɗan zai faɗa Al'aida girma. Kuma idan kamfanin Iqbal Ahadi zai zama na farko cikin jerin manya-manyan kamfanin nuwa a Dubai, to Al'aida zai zama na biyu. Waye bai san wannan ba to? Ni ban ga wani abin burgewa a nan ba. Ba ta kai ga rufe bakinta ba wayarta ta shiga ruri. Da ta duba kuma sai ta ga lamba ce babu suna. Ta ɗauka da niyya ba za ta ɗaga ba. Ya kamata ki ɗaga, don biki san wani alkhairi ke shirin faruwa da ke ba sanadiyyar kiran. Cewar Hala. Kuma a lokacin Yumma da ta je sama wankewa Imran rigarsa da ya ɓata, suka sako ƙasa tare da Imran ɗin. Da haka Ivana ta ɗauki waya ta yi sama. Har Yumma da Ivana ta raba ta wuce na binta da kallo saboda saurin da take. Tana shiga ɗakin ta rufe ƙofa, sannan ta kalli sikirin ɗin wayar lokacin da kiran yake shigowa a karo na biyu. Sai da ta tsaya nazari na 'yan sakanni kafin ta ɗaga kiran. Marhaba, ta faɗi tana lasan leɓanta, a lokaci guda kuma ta ɗora hannunta akan ƙugunta. Ahlin, dinda ta ji murya ta gane waye, amma abin mamakin shine, a ina ya samu lambarta? Wa ya bashi? Me yasa ya kira ta? Wes Fazil ke magana, ya sake faɗi daga ɗaya ɓangaren, jin ta yi shiru. Ivana ta zauna a bakin gadonta tana faɗin, na gane ai. Good. To ya kike? Ina lafiya, da fatan kai ma haka. Ni ma ina cikin ƙoshin lafiya da amincin rai da zuciya. Amsar da ya bata ya sa ta yi murmushi. Na kira ki ne mu gaisa, saboda tun bayan wancan ranar da muka rabu da ke, nake ta tunani da kuma burin sake haɗuwa da ke. Wani abu ne na musamman haka da ya faru a haɗuwarmu ta farko, har da zai sa kai marmarin sake haɗuwa da ni? Ta tambaya. Ke kanki ta musamman ce, ballantana kuma a je ga kalamanki na nutsuwa, yanayin yadda kike magana, yanayin da kike tafiya, da duk wani abu da ya shafe ki na musamman ne. A wannan karan murmushi ta mai faɗi har haƙwaranta suka bayyana. Kin yarda kenan? Tun daga shi kina murmushi. Sai ta rufe bakinta tana mamakin yadda aka yi san ta yi murmushin, tunda murmushin ba mai sauti ta yi ba. Zan sauka daga kan layi, ina fatan sake haɗuwa da ke. Sai an jima. Na gode da lokacinki. Wes ya sauke wayar a lokacin da mahaifiyarsa ta shigo katafaren falon gidansu.
Ta yi murmushi tana kallon ɗanta. Tana zama kusa da shi ya kama hannunta ya sumbata. Ita kuma ta shafa kansa tana sanya masa albarka. Da wa kake waya? Ko yarinyar da za ta zama surukata ce? Ya faɗaɗa murmushinsa yana kallon mahaifinsa da shi ma ya shigo falon. Ai da gani ba sai an faɗa ba, tunda kika ga yana yin irin wannan murmushin. Mahaifinsa Inayat Fazila ya faɗa yana nasa murmushin. Gudisiya mahaifiyarsa ta ce, wace ce? Wata ce. Ya ba su gajeriyar amsar yana kwasar wayoyinsa, sannan ya bar living area ɗin yana murmushi mai kama da dariya. House number 34, Street 12, Al-Mahkul, Bur, Abu Dhabi, Dubai. Adam. Tsaki ya ja yana ci gaba da danna system ɗinsa. Sakamakon binciken wurin da ya kamata a ce ya je ya ɗauki hotunan da aka saka shi da yake. Amma ya kwashe fiye da awa 3 bai samu wurin da ya kwanta masa ba. Arman da ke zaune a gefensa yana cin tuwon da mama ta bashi. Ya ce, to wai duk wannan tsakin da kake wa mutane na me? Adam ya juyo ya kalle shi. Sai kai loma tuwon shinkafa miyar kuka yake, kamar wani bahaushe ko irin wanda ya saba da cin abincin. Kuma don tsabar yana son tuwon, ya sa wasu lokutan yake tattaki ya zo gidansa Adam ɗin. Don kawai mama ta bashi tuwo, ya ce a cikin abincin Hausawa tuwo ya fi komai daɗi. Ka bari kawai, na rasa wurin da ya kamata a ce na je na ɗauki hotunan da za su ja hankalin mutane. Irin hotunan da ba a saba gani ba, ka gane? Arman ya gyara zaman gilasis ɗinsa, sannan ya ce ka je ka ɗauki hotunan Creek Cabo, ko Dubai Fountain Show, ko Museum of the Future. Ina magana abin da ba a saba gani ba, kai kuma kana lissafo mun wuraren da babu wanda bai san su ba a Dubai. Duk waɗannan wuraren da ka lissafo ɗaiɗaikun mutanen garin nan ne kaɗai ba su taɓa zuwa ba. In ma ba su je ba, to sun san wurin. Kuma me zan nuna mutane a wurin da suka riga da suka sani? Adam ya katse shi. Arman ya gyara zama yana aje bol ɗin hannunsa akan center table. To ka je Bastakiya, Dere, ko ka ɗauko gaba ɗaya Palm Jumeirah. Dakata Arman, hotunan wuraren nan tuntuna an riga da an ɗauke su. In fact, ni ba na son ɗaukan hoton wani abu a Dubai. Na fi son na fita wajen Dubai don na zo musu da wani sabon abu. To ina za ka je? Ya tambaya yana gyara zaman glasses ɗinsa. Adam ya shiru kawai, don har yanzu ya kasa tsaye da shawarar inda ya kamata a ce ya je. Me zai hana ka je Najeriya? Ka ɗauki hotunan masarautun gargajiya da al'adun Hausawa. Mama da ke tsaye a kicin tana sauraron duka hirarrakinsu ta bada shawara. Kusan a tare suka juya suka kalle ta. Kyakkyawar shawara. Idan za ka je zan raka ka, don ban taɓa zuwa ƙasar ku ba. Ko ba komai ka gani ma zan buɗe ido. Adam ya yi murmushi. Zan duba an gani. Arman ya kai masa dukan da a ɗan ƙanƙanin lokaci ya sa ya razana. Dan san bai zaci dukan Arman ɗin ba. Dan san bai zaton dukan Arman ɗin ba a wannan lokacin. Meye ne? Ya tambaya yana zaro ido. Me za ka duba ka gani? Ai tun da mama ta riga ta bada shawarar nan ta karɓu. Ko kai baka karɓa ba ni na karɓan maka. Don haka ni zan ɗauki nauyin tafiyar mu Najeriya. Don a private jet ɗin Alhadi za mu tafi. Adam ya dariya. To ya kamata dai mu sanar da Ivana, don ita ma ba za ta kasa zuwa ba. Zan faɗa mata. Arman ya faɗi yana ɗaukar wayarsa da ke ruri alamun shigowar kira. Ganin nan ba kakarsa da Nahila ya sa ya ɗaga kansa yana girgizawa. Dan tun da har ya ga kiranta, ya san wani abin aka ce mata ya aikata. Me ya faru? Adam da ke rufe system ɗinsa ya tambaya. Jadda ce ke kirana, ya faɗi yana nuna masa wayar. Ka ɗaga mana, sai ya girgiza kansa yana miƙewa. Babu amfanin sai na ɗaga. Na san cewa za ta yi duk inda nake, duk abin da nake, na bari in tafi gidanta. Adam ya dariya yana kallon Arman ɗin da ya nufi kicin. Ya wanke hannunsa sannan ya dawo falon. Ya ɗauki denim jacket ɗinsa ya saka, sannan ya ɗauki key ɗin motar da ya fito da ita. Na tafi. Mama, na tafi. Ya masa sallama yana nufa ƙofar fita daga gidan, wadda ta kasance ita ce ƙofar falo. To Arman, ka gaida imminka. Za ta je. Daga haka suka fita tare da Adam. Motarsa silver kala ƙira RR Sweptail tana fake a ƙofar gidan. Kallon motar kawai idan kai za ta baka labarin kuɗinta. Dan san motar ba ta yi kama da ta ƙananan masu kuɗi ba. Shi kansa Arman baya hawa mota ɗaya, idan yau ya hau Bugatti, gobe za ka gan shi da Lamborghini. Idan na dawo daga gidanta zan kira ka akan magana tafiya Najeriya ɗin nan. Arman ya faɗi yana buɗe motarsa. Adam ya amsa masa da to, suka yi sallama. Sannan Arman ya ja mota zuwa gidan kakarsa wadda ta haifi mahaifinsa. Dan duk ‘'yan uwan mahaifiyarsa suna can Lahore, Pakistan.
A ƙofar gidan ya faka motarsa, sannan ya fito yana kallon kyakkyawan gidan da tsohuwar ke ciki. Don kakansu ya daɗe da rasuwa, ita Jadda ce kaɗai ta rage, sai jikokinta da kan zo taya ta zama jifa-jifa. Dan bayan mahaifinsa da Arwan, Jadda na da 'ya'ya mata huɗu waɗanda suka kasance ƙannen mahaifinsa. Ba tare da ƙwanƙwasa ko danna ƙararrawa ba, ya buɗe ƙofar gidan ya shiga. A ɗan hall ɗin da ke bakin ƙofa ya tsaya ya cire takalmansa, ya saka wasu da ya gani a wurin, sannan ya shiga falo yana dube-dube. Bai ga kowa ba bayan wata kyakkyawar budurwa da ta fito daga ƙofar da ya san cewa kicin ne, hannunta riƙe da tire, wanda kallon kyanta bai sa ya san me a ciki ba. Da alama ta ji buɗe ƙofar tasa ne, shi yasa ta fito don ganin wanda ya zo. "Marhaba," ta faɗi tana kallon shi da murmushi, don ita ta san shi. Shi ne dai alamu suka nuna bai santa ba. Kansa ya jinjina kawai yana ƙare mata kallo. Ba zai yi ƙarya ba, yarinyar tana da kyau. "Aina Jadda?" Wato ina Jadda? "Bigur fata, kalli ni Nadila. Tana ɗakinta, bari na kira ta." Ta amsa da muryarta mai daɗin saurare. A living room ya zauna yana ci gaba da kallon matashiyar, har ta nufi corridor ɗin da zai sada ta da upstairs. Sai a lokacin ya ɗauke idonsa a kanta, yana zaune a wurin har ta dawo, ta sanar masa ga Jaddan nan saukowa, sannan ta koma kicin ɗin. Tunda Jadda ta fito take wurga masa harara har ta iso living room ɗin. Ta zauna a gefen shi tana kallon sa a kaikaice, kuma duk da ya lura da haka bai sa ya fasa dariya ba. "Musa'ul khair ya Jadda. Barka da yamma, Jadda." Jadda ta masa banza ta ɗauke kai tana girgiza ƙafa. "Kira nawa na maka?" Ta tambaya bayan wani lokaci. "Aƙalla 10," Arman ya amsa. "To me yasa baka ɗaga ba?" "Saboda na san magana da zaki faɗa. Shi yasa na zo tun ma kafin ki ce in zo." Jadda ta kuma yin shiru. "Arman, zo nan." Ya dube ta, sai ya miƙe ya koma gefenta ya zauna. "Magana nake so mi." Ya jinjina mata kai yana kallon yarinya nan da ta falon ɗauke da kayan taɓawa. Ta aje a kan center table, sannan ta juya ta koma kicin. "Jadda, wace ce wannan?" Ya tambaya. Jaddan ta harare shi, don ta lura tunda ta shigo falon yake kallonta, har ta koma inda ta fito. "Gufran sunanta, ita ce yarinyar gwaggon Balkisu, wadda ke Qatar." "Oh, na gane, to ina jinki." Ya amsa yana jinjina mata kai. "Da Anwar da Iqbal duka ‘ya'yana ne, da kai da Faisal duka jikokina ne, haka Kurzal da Sakina. Amma wallahi har cikin raina na fi son ka zamto magajin Ahadi fiye da Faisal." Arman ya yi murmushi, don ya san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. "Jadda, me yasa kowa yake son na zama shugaban Ahadi?" Ya tambaya. "Saboda kai ka fi cancanta zama shugaba. Ahadi kamfanin mahaifinka ne. Anwar hannun jari kawai yake da shi." Jadda ta bashi amsa. Ya girgiza kansa yana murmushi. "Jadda, ba ni da siffofin shugabanci, saboda ina da nakasar gani. Ba zan iya shugabanci ba." "Arman, ka ga wannan kujerar da ke cikin ofis ɗin Iqbal? Ka ɗauke ta kamar kujerar wata babban masarauta a zamanin baya, wadda aka yi yaƙi da zubar da jini domin a mallake ta. Wannan kujerar na daidai da kujerar katafariyar fada a zamanin baya." To wai duk me ya kawo wannan zancen? Jadda ta yi murmushi. "Saboda ba ma son ka ba mu kunya. Nan da kwana 3 ranar da aka haife ka za ta zagayo. Iyayenka na shirin yi maka babban shagalin taya murna. Kuma a wurin shagalin, mahaifinka ya ɗauki niyyar baka takardun shugabancin gamayyar kamfanonuwa Alhadi, domin ka sa hannu a matsayinka na shugaba na gaba. Kuma ba na fatan ka ba mu kunya, Arman. Maison de Kori, Suk Al-Bahar, Sheikh Muhammad bin Rashid, Downtown, Dubai, United Arab Emirates. Ƙarfe 10:52 na dare. The Adventures. Wai me ya faru ne? Ivana ta tambayi Arman da ya tara su a restaurant ɗin, kuma ya zauna ya shiru ba tare da ya ce komai ba. Arman ya juya kansa ya kalli fountain show ɗin da ke nan kusa da restaurant ɗin. Kuma ta tsakanin fountain ɗin yana iya ganin dogon ginin Burj Khalifa. Yau saura kwana 2 zagayowar ranar da aka haife ni. Abi da Imi suna shirin shagalin zagayowar ranar. Ivana da Adam suka dubi juna sannan suka kwashe da dariya suna tafawa. Hakan ya sa Arman ya kalle su da mamaki. To ai duk mu ma mun san wannan, don mu ma muna shirya namu shagalin. Me abin damuwa a ciki? Arman ya sa hannun shi ya shafi gashin kansa da ke a nannaɗe.
Sannan ya ce, ba wai batun shagalin ne yasa na tara ku a nan ba. Abi yana shirin danƙa min takardun shugabancin Alhadi. Kuma kun san cewa wannan shine abin da ba na so. Chuck Adam da Ivana suka dakata da dariyar da suke, sannan suka dubi juna, kafin Adam ya kalle shi. Man, ni fa da za ka bi shawarata da ka karɓi shugabancin kamfanin nan. Kasancewarka shugaba shine burin mahaifinka na ƙarshe. Bayan duk abubuwan da ya mallaka maka a rayuwa, kuma sai ka kasa cika masa wannan burin? Burin da a ƙarshe kai ne wanda za ka amfana da shi? Ya gyara gilasis ɗinsa sannan ya ce, Adam, ina so na cika burin Abi, saboda ban taɓa neman komai a wurin Abi na rasa ba. Duk abin da na nema cikin gaggawa Abi yake mallaka min shi. Dalilina na ƙin shugabancin shi ne, duk wani abu da zai sa a riƙa min kallon nakashashe ba na son sa. Duk wani abu da zai zama silar da za a muzanta ni gudun shi nake. Ba na son ana aibanta na Adam. Kuma ku duka kun san cewa ta dalilin wannan kamfanin, Amma Arwan da Faisal da kuma Sakina ke aibanta ni a ko'ina. Shi yasa nake gudun Alhadi. Shiru ya ratsa tsakaninsu, da duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Arman, faɗin Ivana tana kama hannunsa. A ganina, maganar mutane bai kamata ta sa ka sare da rayuwa ba. Allah shi ne mai bada lafiya, kuma idan ya so a yanzu zai iya baka lafiya. Kuma tunda kana iya gani da taimakon glasses, me zai hana ka jaraba abin da iyayenka suke so? Ya girgiza kansa. Ivana da Adam suka sake duban juna. Sun san abokinsa da taurin kai. Tunda ya ce a'a, to fa ba zai sauya ra'ayinsa ba. Yanzu me shirinka? Adam ya tambaya. Ya kalle su su duka biyun. Kamar yadda suke zato, san ba zan taɓa ba su kunya ba. Domin da a ce ban san da batun shagalin nan ba, da zan amince na je wurin shagalin. Kuma idan ya bani takarda a gaban kowa zan saka hannu. Amma tun da har na sani, ba zan je gurin shagalin ba. Me kake nufi? Ivana ta tambaya a mamakance. Zan bar Dubai a ranar da suka shirya shagalin. Yayin da suke shirin shagalin a nan, ni kuma zan yi nawa shagalin a wata ƙasar. Adam ya girgiza kai. Hakan bai kamata ba, Arman. Wannan abin da za ka yi sai ka fi ba su kunya fiye da ƙin amincewa ka sa hannu a gaban jama'a. Adam, ya zan yi? San ba na son abin da suke so. Na kasa fahimtar da su. Ya suke so in yi? Suka yi shiru, tausayin abokinsu na kama su. Shikenan, mun yarda da shirinka, amma ba za ka bar mu ka tafi kai kaɗai ba. Duk inda za ka je za mu kasance tare da kai. Faɗin Ivana tana kallon Adam. Shi ma Adam kansa ya jinjina alamun ya amince. Arman ya yi murmushi yana kallon abokansa biyu. Amma ina kuke ganin za mu tafi? Tunda ni zan je ɗaukar hoto, me zai hana mu tafi Najeriya? Adam ya tambaya. Arman ya girgiza kai. A lokacin da idon sai kai kan allon da zai sauya akalan labarin gaba ɗaya, kuma allon da ke ɗauke da zanen ƙaddararsu, wadda za ta yi juyi irin na kwaɗo daga ruwan sanyi zuwa ruwan zafi. Lokacin da ya gama karanta sunan wurin a jikin allon, fatar bakinsa ta furta sunan dajin a hankali, wato Bavarian Forest. Germany kenan? Cewar Adam. Arman ya gyaɗa kansa. Dajin yana da kyau sosai, sannan za mu shaƙata a cikinsa. Kai kuma za ka samu abubuwan da za ka ɗauka a cikin dajin, kamar dai wancan hoton. Ya ƙarashe yana nuna musu wani allon wanda ke ɗauke da hoton Bavarian Forest ɗin. Suka waiga suka kalli billboard ɗin a tare, allon da ke ɗauke da zanen sauya labarin kowanne a cikinsu. Tabɗijan. Lallai kwa juyin kwaɗo. Dama Hausa suka ce wanda bai gode wa ni'imar Allah ba, to lallai kwa zai gode wa azabarsa. To ku kasance da ni a cikin wannan labarin domin jin me zai faru da su a yayin da za su yi tafiyan nan. Mun gode muku da jimirin saurare.